لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أموا ما ستارين البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya dace da 6 da watan farko a kalanda ta addinin Musulunci, watan Al-Muharram, shekara 1445 hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 24 da wata na bakwai miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin mu na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu ka fi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa mai tarin albarka a wannan gari na Tawa, wanda yau shine darasi na 18 a cikin jerin darussan mu baki ɗaya na wannan littafi, wanda muna nan akan zancen da malam yake muna na wasu daga cikin al'umma da mai rudarwa guda uku yake rudar da su. Mai rudarwar farin shine shi dan Allah ya kare mu da rudarwarsa. Mai rudarwa na biyu shine watan rayuwa, rayuwar dan Annabi Adam tana rudar da shi. Sai kuma abu na uku shine abun da ya shafi son zuciyarsa da wawancinsa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da ruduwa da wannan rayuwar baki ɗaya. Malam ya koro mana bayani ta yadda wasu suka fahimci shari'ar musulunci a bebai, suka fahimci musuluncin nan ta bayan fage, karatun bayan littafi suke yi, wanda karatun su ne suna karanta sa da kurman baki. Shi ne malaki daga cikin su akwai wani suka rudu saboda tsananin jahilcin su da fadar Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wasu daga cikin ƴan uwa sun rudu da wannan ayar ta rishin fahimtar ta, wal suke cewa idan Allah ya tambayi dan Annabi Adam wai a gobe alkiyama, Allah ya ce ya kai dan Annabi Adam, me ya ruda da kai game da bin ubangijinka wanda ya halicce ka, wanda yake mai karanci, alladhi khalaqaka fasawwaka, wanda ya halicce kuma ya daidaita ka, fa'adalaka kuma ya sanya kowace gaba inda ya kamata ta zauna, fi ayi suratin ma, a cikin kowace sura da ta kamata Allah subhanahu wataala rakkabaka, Allah ya jona ka ya hada ka. Idan Allah ya tambaye sai ya ce karamahu, ya Allah karanci ka, saboda kai mai karanci ne shi yasa na yi wannan. Wa qad yaqulu ba'duhum innahu laqana al-mughtarra hujjata. Wasu daga cikin rudadu marasa fahimtar gaske da addinin musulunci suna cewa shi ubangi subhanahu wataala laqana al-mughtarra, ya laqantar da ya laqantawa wanda yake rudadde hujjatahu hujjasa, ma'ana Allah ya ba sa satar ansa tun a nan duniya, idan ko ya je kiyama idan Allah ya tambaye sa to ga abin da zai faɗa. Mala ce wa hadha jahlun qabihun wa inma gharrahu bi rabbih al-gharur. Wannan jahilci ne mai dimbin muni, abin da ya rudar da shi Malace shine al-gharur, wanda yake rudarwa, wa huwa ash-shaytanu, shine shaytan, wa nafsuhu al-ammaratu bis-su, da kuma rayuwarsa take kasancewa mai umarni da mummuna aiki, wa jahluhu wa hawahu, da kuma son zuciyarsa, da ma watan abin da ya shafi jahilcin sa, rashin fahimtarsa, da kuma zurfafa karatu a cikin addini na musulunci. To a nan muka kwana kenan ko za mu tashi ma cewa ata subhanahu bi lafzil karimi. Ubangiji subhanahu wataala yayi amfani da lafazin al-karim a cikin wannan aya, ma gharraka bi rabbikal karim, ay wa huwa as-sayyidul azim al-muta. Shi al-karim shine as-sayyid, wanda yake shugaba, al-azim mai girma, al-muta wanda ya cancanta a wada'a. Ubangi subhanahu wataala shine as-sayyidul azim, wanda yake shugaba na halitta umma halitti baki ɗaya, wanda yake mai girma. Idan ka ce as-sayyid, wanda yake mamallaki, al-azim wanda yake mai girman gaske, kuma al-muta'u wanda ya kamata ayi wa da'a, ma'ana wanda ya cancanta da a kadaita sa. Jama'a mun fahimta, alladhi la yanbaghi al-ighraru bihi wala ihmalu haqqi, wanda bai cancanta a rudu da barin sa, mutun ya rudu da wani abu a rayuwa da zai shagaltar da shi game da bin wannan ubangijin da ya masa da'a, wala ihmal haqqahu, ko kuma mutun yayi yofantar da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Bai kamata ba wa dukkanin mutum mai lafiyayyen tunani da kuma hankali, wanda ya san abin da yake yi a rayuwa, ya rudu da barin Allah subhanahu wataala, da barin bauta wa Allah subhanahu wataala, da ma yofantar da haƙƙin Allah, yayi watsi yayi banza da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Fa wada'a hadha al-mughtar al-ghurur fi ghairi mawdi'ihi. Inko mutun yayi haka to ya dora, idan wanda yake rudade yayi haka to ya dora rudora inda bai kamata a dora ta ba. Ina fatar mu fahimta ma'ana, idan har aka samu wani abu a rayuwa da zai rudar da kai game da bin Allah subhanahu wataala, baka rudu da bin Allah ba sai ka rudu da bin wani Allah, to wannan rudaddan ya dora ruduwa inda bai kamata a dora ta ba. Mun fahimci karatun? Fi ghairi mawdu'ihi waghtarra biman la yanbaghi al-ighrar bihi, kuma ya rudu da wanda bai kamata a rudu da shi ba. Duk wanda ba Allah ba ne kar ya tada maka hankali a rayuwar duniya, domin ba shi ya halice ka ba, taskar arzikinka bata a hannunsa, baya da wani iko da saitara a kanka. Inma saitara tana hannun Allah subhanahu wataala ne. Ashe abin da ya kamata mutun ya rudu da shi a rayuwa shine bin Allah subhanahu wataala. Kuma idan kaga ka rudu da bin Allah subhanahu wataala, to ka gode wa Allah subhanahu wataala da shi Allah ya datar da kai da ruduwa da shi, domin ba kowa ba ne yake samu wannan damar. Wani ya ruɗe da neman duniya, aido rufe yake neman ta, wani kuma shi abin da yake nema ma duniyar ma ba halal ba, haramun yake so, ido rihe. Wani kuma saboda neman mulki to zai aikata duk abin da zai iya yi. Kaga wannan ruduwa ce. Wata saboda samun mallakar miji za ta iya biya hanyar za ta bi domin ta haukata ƴar uwarta take cikin gida, gidan mai gidanta. Kaga wannan duka ruduwa ce da wani abin da bai kamata mutun ya rudu da shi ba. Ka mai da hankali wajen ka birge Allah subhanahu wataala. Duk wanda zaka birge a duniya aikin banza ne, domin ana wayuwar gari wata ran wannan da kake son ka birgar baya duniyan nan. Amma Allah subhanahu wataala shi albaqi ne, yana nan wanzaje, wa mulkuhu kuma baqin, mulkin Allah yana wanze. Daka kai ƙoƙari ka birge Allah, shine mafi girman al'amari a wannan rayuwa. Amma yau fa duniyar nan tana rudar mutane da yawa, wasu daga cikin malamai, wasu masu kuɗi, wasu masu mulki, wani ma gashi nan katan talaka, talauci ya sha mai kai kuma ya kasa bin Allah subhanahu wataala. Shi gashi bai da kodala, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, abincin da zai ci da kyar, amma kuma sallah tana gagararsa. Kaga wannan ya rudu da wannan rayuwar. Abin da ya kamata ya mayar ma da hankali ya bi Allah subhanahu wataala, wala alla in ya mutu ya samu dacewa da gidan aljanna. Amma sai ya zamanto la ilaha ula'i wala ilaha ula'i, ba duniyan kuma ba kiyamun. Allah ya kare mu da wannan, Allah ka kare mu da wannan. To malai ce idan mutun ya rudu da barin Allah ya bi wani ba Allah ba, to ya dora ruduwar inda bai kamata a rudu da shi ba. Duk abin da zaka rudu da shi in ba Allah ba ne aikin banza ne. Ka damu da bin Allah subhanahu wataala, domin shi Allah shi da wanda ke sagayya, kuma shi Allah yake da aljanna yake da wuta. A duk duniya ba wanda sai kai ka aljanna in ba Allah ba ne, babu.
Duk duniya kuma ba wanda ya sai ya saka wuta, babu shi. Allah shine yake sanya aljanna ya sanya wuta, saboda da kai da aljanna da wuta dukkan Allah subhanahu wataala ne. To sai ka rudu da wani wanda ba Allah ba, ka wahala a duniya. Shi yasa na daga cikin alamun wahala ta rayuwa, in kana so ga mutun yana wahala, ya rudu wanda ba Allah ba. In mutun ya rudu wanda ba Allah ba, sai Allah subhanahu wataala ya bar sai ta wahala. Ina ba ta mun fahimta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke ta jan hankalin bayunsa a hurare dama cikin Alqur'ani mai girma, cewa da kaga wani abu na rayuwa wanda ba kai da shi ba a rayuwarka, to kuma Allah subhanahu wataala. Allah ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarru walakin qasat qulubuhum. Me yasa lokacin da jarabawan mu tazo a duniya, Allah ce basu tadarru, basu kaskantar da ke ba, ma'ana suka damu da Allah subhanahu wataala, su mai da al'amari ga Allah, a tuba mu Allah subhanahu wataala, a roki Allah budi a duniya. Amma Allah ce walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatan ne su riga sun bushe, kaga sun damu da wani Allah subhanahu wataala. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya ƙawata musu abin suka kasance suna aikatawa a wannan rayuwar ta duniya. Allah ya kare mu. Wannan ruduwa ce mai girman gaske. Malai ce wa kaktirari ba'duhum biqawlihi ta'ala fi an-nar, da kuma fadar wasu, ruduwar wasu daga cikin mutane da fadar Allah subhanahu wataala da Allah ce la yaslaha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wannan hutar wanda za a tsoma a cikin taface al-ashqa, wanda yake talakan lahira, wanda yake al-ashqa, wanda yake tababbe halakakke, wanda bai bi Allah ba. Sai Allah ya fassara shi alladhi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, wa tawalla, kuma ya juya ma Allah baya. To shine wanda zai shiga hutar Allah subhanahu wataala a gobe alkiyama. To a nan akwai wasu daga cikin ɗalibai wanda karatun su bai huce cokali ba, sai suka fahimci ayar cewa ashe duk abin da za mu yi matuƙar ba mu ƙaryata Allah subhanahu wataala ba, ba mu ƙaryata aya ba, mu ƙaryata hadisi ba, kuma mu juya mu Allah baya ba, to duk abin da za mu aikata na zinubi to za mu shiga aljanna. Kaga wannan ruɗa da kai ne, mutun ya ruɗe kansa ne a rayuwa. Wa qawlihi, da kuma fadar Allah da yake cewa uiddat lil kafirin, Allah ya ce mun tane da hutar ga kafirai. To tunda shi ba kafiri ba ne, yana musulmi ne, to sai yake ganin ashe ita hutar kawai Allah ya halice ta ne dan wa? Dan kafirai. Ba wanda zai shige ta sai wa? Sai kafirai. To tunda haka ne, shi ba kafiri ba ne, ashe duk abin da ma za yi na sabo, to wannan ba zai sanya shi ba ya shiga wuta, saboda shi akwai imani a tattare da shi. Mun fahimci ayar ko? To kaga wannan abun fahimtar addini ne ta bayan littafi, saboda da mutun zai zauna gaban malamai a karantar da shi, to da ba za a fahimtar da shi wannan abun ba. Shi ya sanya shi ilimi, inji malamai suka ce ana amsa ne gun malamai amintattu, ana karɓan ilimi, musamman tafsirin alqur'ani. Na daga cikin abun da shi qur'ani yake da shi, mu'jiza ta qur'ani, duk iya fahimtar ka da larabci, ka karanci nahwu, sarf, balaga, adab, arud, wannan kadai baya sanya ka fahimci alqur'ani mai girma sai an karantar da kai shi. Domin su Abu Jahal sun fi ka sanin wannan abun, Utba bin Rabi'a ya fi ka sanin larabci, amma bai fahimci alqur'ani ba. Sahabban annabi suke gaban manzon Allah irin su Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud sun fi ka sanin larabci, amma akwai inda aka zo sai manzon Allah ya fassara musu. Sanin larabci kadai baya wadatarwa wajen fahimtar ma'anonin alqur'ani mai girma. To ba qur'anin kadai ba, hatta hadisan annabi Muhammad sai ka zauna gaban malamai an karanta da kai. Dan kaida ce ta rayuwa da Allah ya sanya shi karatu dokar shi ake gaban malamai. Ya sanya Allah ya sanya mala'ika yake karantar da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To galiban masu irin wannan fahimtar su ne masu tsayawa su fassara wa kansu da kansu, wanda sai mutun ya fassara wa kansa Qur'ani da kansa ba tare da yayi isnadi gun wani malami ba. To malai ce walam yadri hadha al-muqtar anna qawluhu fa anzartukum naran talazza huwa lin-nari makhsusa min jumlati darakati jahannam. Malai ce wanda ya rudu da wannan zancen bai san fadar Allah da Allah yake cewa ba fa anzartukum naran talazza, ina muku gargaɗin wata huta mai tsananin kuna. Ai huwa lin-nari, wannan zancen da Allah yake yi, Allah yana yin shi ne ga wuta makhsusa wanda an kebance sa min jumlati darkati jahannam, Na daga watan gamewar darakat, lunguna na jahannama, kamar ma'anar ta tattara duk wata gafa, duk wani lungu na jahannama, to wannan zancen ake yi akan sa. Walau kanat jami'u jahannam fa subhanahu wa ta'ala lam yaqul la yadkhulha. Da a ce ba jahannama bace ake nihi gaba ɗaya, cewa wancan allazi kazzaba wa tawalla, to da Allah subhanahu wa ta'ala bai ce la yadkhuluha ba. Shi Allah bai ce la yadkhuluha, baya shigarta, sai ce la yaslaha. Akwai bambanci tsakanin yasla da kuma yadkhul. Ko kun fahimta? Ashe ana iya samun musulmi a ina ya shiga wuta. Kuma ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za a sanya su daga cikin mutane musulmi sun yi sallah, sun yi zakka, kuma za a kai su cikin wuta a kona su saboda abin da suka yi irtikabi na manyan laifuka, wanda kuma ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ƙara halitta su, kuma sai a wanke su a kai su aljanna. Kaga da ba wannan abun, to da sai a fahimci abin da ya fahimta. Amma idan aka ɗauki wannan fahimtar, to sai a ce wancan kuma wannan fahimtar ta goge wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a yi shi ba dan da mace ta haifa a duniya da zai ci gyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yafi ka sanin Allah, shi Allah ya aiko da annabta, shi aka saukar da manzanci, shine wanda Allah yake ma wahayi, kuma aminin Allah ne cikin al'umma baki ɗaya. To da haka yafi ka sanin Allah subhanahu wataala. To da shiga ce da ana nihin kamar ba zama ba ne, to da Allah sai ya ce la yadkhuluha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wuta sai wanda yake al-ashqa tababe. Amma sai Allah ce la yaslaha, ba wanda za a tsomar ya zauna a ciki illa al-ashqa, sai wanda yake tababe. Bala ce wala yalzimu min adami siliha adamu dukhuliha, nuna cewa tsoma mutun da za a yi a cikin wutar biya hana cewa ashe ba zai shiga ba. Dan an ce la yaslaha ba zai korar shiga ba, tuna shiga daban, tsomawa daban. Yanzu misali, idan ka doka misali kaza take iya fadawa cikin, take iya shiga da kanta cikin ruwa ko, amma kuma ta sha bamban da wanda aka kama aka yanka aka tsoma ta. Ita waccan tsoma ta ne aka yi, tsoma wanda ake bayana kuma ita wadda take raye ta mi ta shiga da kanta. Ba san ko bai ta Hausar ba. Malam Jabir, kun gane Hausar? Da Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, to bai kore cewa ashe wanda ba al-ashqa ba zai shiga. Tuna shi asili daban kuma ad-dukhul daban. Ma'ana yasla kamar shiga da tabbatuwa a sanya mutun. Dukhul kuma ai mutun zai shiga da kansa, a ce dakhala ya shiga da kansa ne. To aikin da ya aikata wanda ba na kirki ba shine zai kai sa ya shiga. Shi kuma wance ne allazi kazzaba wa tawalla, yayi aiki mai muni ne, ya kareta ayoyin Allah subhanahu wataala, wanda shi ba musulmi ba ne, kafiri ne. To irin su ne su kuma su ne za a manna cikin wutar jahannama, kamar da Allah ya ce fa amma man uta kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sulta salati khuduhu. Fa kun ga shi wannan ba shi zai kai kashe ba. Allah ya ce khuduhu, ku kama sa, fa ghulluhu, ku daure sa, thumma aljahima salluhu. Kun bai ci malar? Sannan kuma cikin wutar jahannama Allah ce salluhu, ku tsoma sa. Shi kafiri yadda za a tsoma sa daga san kana tsoma lifton cikin ruwan zahi, haka za a daure sa a tsoma sa. Allah ya kare mu. To amma wanda yake da sauran imani, wanda ya mutu da imani, kuma sai wani abu na tabargaza, to idan aka je kiyama za a kai zai shiga wuta dalilin saban da yayi, sai ya wanke wancan sabo kuma fitar da shi. To shine malike so ya nuna mana cewa laifinsa shi bai kai ba na a tsoma sa ai masa azabar haka nan, amma dai zai shige ta saboda abin da ya aikata na sabon Allah. Daga ƙarshe kuma za a yi masa daidai abin da ya aikata na azaba, sai kuma Allah subhanahu wataala bisa rahmarsa Allah ya cire sai ya kai sa aljanna. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malai yake cewa fa inna as-siliya akhassu min ad-dukhul. Idan aka ce as-sili, Malace ya fi keɓantuwa da game da shiga. Wa nafyul akhass la yastalzimu nafyul a'am. Wannan ƙara ce usuliyya da duk mai karatun usul fiqh zai gane abin da ake ni a nan, cewa dama akwai al-akhass kuma akwai al-khas, akwai al-am, akwai al-khas, akwai al-am. Ya ga ce al-khas abin da aka keɓance, al-am kuma abin da ya haɗe. Ba san ko mun fahimta ba. Shi da muka misali a wancan satin, kamar Abakar da Allah ya ce man kana aduwan lillahi wa malaikatihi, sai ce mi wa Jibrila wa Mika'ila ko fa inna Allaha wa rusulihi. Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Kaga Allah ce duk wanda ya kasance yana nuna adawa wa Allah subhanahu wataala da kuma mala'ikunsa da manzanninsa, sai Allah ce wa rusul ay wa Jibril, kuma da mala'ika Jibril. Can da aka ce wa mala'ikatihi, kaga amu ne, duk wani mala'ika yana ciki. Amma kuma sai Allah ya kebance mala'ika Jibril shi kadai, sai kuma aka ce wa Jibrila, kaga wannan khas ne, shi kadai ne Allah ya kebance. Wannan shi ake kira da al'am da kuma al-khas a cikin karatun usulul fiqh, wanda mafiya malaman tafsir suna kawo wannan abun. To kore al-khas bai lazimtarwa da al'am a ce abin da ya hade. Misali dan an kore khas aka fi da misali a fi da malaika Jibril, bai kore cewa shi mala'ikan cikin yake, cikin mala'iku, koda ba a kasa ba daman yana mi yana ciki. To shi ma haka wancan wanda ba a kawo ba, alladhi kazzaba wa tawalla. To koda mutum bai ƙaryata Allah subhanahu wataala ba, kuma bai juya wa Allah baya ba, in yayi wani abu wanda ba wancan ba, to shi ma yake iya kashi cikin wutar. Shine mala yake so ya nuna mana, saboda kar mutun ya rudu ya ce tunda Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, to ni dai ban ƙaryata Allah ba, duk abin da Allah ya aiko na yi imani da shi, sannan kuma ban juya wa Allah baya ba. Sai ya ce duk abin da Allah ya yi umarni yana biya, amma kuma sai a sami shi na irtikabin ma'asi, yana sabon Allah kuma ya dage akai, amma kuma shi baya ganin kansa mai laifi. Wannan rudo kai ne kenan. Shi yasa wani malami yake cewa idan kana son ka rayu a duniya lafiya, to ka damu da ganin aibin kanka, ka damu da aibin mutane. Kai ka duba kallon kanka, me kake wa Allah na laifi. Ka je na ganin wani na yi kaza, wani na kaza na laifi. Daga lokacin da mutun yake sa wa kansa cewa wane mai laifi ne, wane mai laifi ne, ba zai taba hararo laifinsa ba a rayuwa. Amma kullun ka dinga tunanin ka cewa kai mai laifi ne. Yasa annabin Allah yake cewa mai fajiri wanda yake fasiki, kafiri, shi kullun zunubin da yake aikatawa ganin yake kamar kuda ne ya tabi hanci sai yake bugewa. Kamar duk abin da zai aikata na laifi sai ga kawai matsayinsa kamar matsayin kuje ne ya hau a jikinka kake kabe sa. Amma mutum mai imani abin da yake kallon zunubin sa shine kamar dutse ne ƙato yake akan sa zai faɗo akan sa. Ko kun fahimta? Kullum mai imani tunaninsa abin da yake aikata na sabon Allah to kamar abu ne mai girma zai iya faɗo masa akai. To ba matsakanin wanda yake da imani da wanda yake kafiri kenan. Shi yasa mu dinga damuwa da abin da yake ya dame mu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Qala thumma inna hadha al-muqtar. Sannan kuma wani raddi da malam yawa shi mai irin wannan ruduwar, law ta'ammala al-ayata, da a ce ya zurfa tunani, dan at-ta'ammul shine zurfa tunani, cikin zurfafa tunani, mutun ya zurfafa wajen tunani, allati ba'daha, da ayoyin da suke bayanta, la'alima annahu ghayra dakhilin fiha, da ya san cewa shi baya cikin wannan ayar, fala yakuna madmuman lahu an yujannibha, to da ba zai kasance cikin kumshin wanda za su nisance ta ba. Dan da Allah ya ce allazi kazzaba wa tawalla, sai ta mi wa sayjannabuha al'atqa, ko da sannu zai nisance ta mai jin tsoron Allah. To malai ce da ya sa lura da ayar da za ta zo bayan ta, to da ya gano cewa fa shi baya ciki, saboda Ai ba ga cikin alamar jin tsoron Allah mutun ya dage akan sabon Allah. Baya daga cikin alamar jin tsoron Allah mutun ya dage akan sabon Allah subhanahu wataala. To malike cewa da shi wanda ya rudu da cewa alladhi kazzaba wa tawalla kin shi ne zai shiga wata kadai, da ya kalli ayar baya to da ya fahimci cewa ashe shi baya daga cikin wanda za su nisanci wutar, dan baya cikin mi almuttaqina. Domin daga cikin sifar muttaqin suna nisantar mi sabon Allah subhanahu wataala. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ce ba sa dagewa suna ce akan abin da yake sabon Allah kuma alhali sun sabo ne. Mai imani a kullun ya gano abin da yake sabo ne, to in ya sai ambaci Allah, walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, sai su ambaci Allah subhanahu wataala, fastaghfaru li dhunubihim, kuma su nemi Allah gafara. Wannan su ne masu imani. To ashe shi da yake wancan tunanin, kaga kenan ya fidda kansa cikin masu mi dama shi qadiyar imani mutun ne ke sa kansa, ba wani bake sa wani. A shi imani kanka da imani kai ne ka sa kanka. Kamar idan kaga mutun yana kafirci shine ya sanya kansa, ba wanda zai zuwa abun da ya ce sa shine aka a domin al-insanu mukhayyar. Aqida ahlus sunna al-insanu mukhayyar, saɓani aqida ta wanda ba ahlus sunna ba, su al-insanu mujbar, su a ganin su mutun tilasta shi ne ake. Kuma duk abin da mutun yake yi, akwai aljabariya wal qadariyya, mun tauda ko zancan su, su duk abin da mutun yake yi a rayuwa ko alkhairi ko shari ba shi ba ne ke yi, Allah ne ya sanya sa. Ko kun baita? Idan mutun ya zo yayin sata to ba shi ba ne, a Allah ne ya sa shi sata. Idan mutun ya zina ba shi ba ne, a Allah ne ya sa su a tasu fahimta. To a aqida mutaahlis sunna mu al-insanu mukhayyar, domin Allah ce imma shakiran wa imma kafura. To annan a fahimtar ahlus sunna duk abin da mutum zai yi to bisa zabin ransa yake yi, domin Allah subhanahu wataala baya umarni da saban Allah subhanahu wataala, kamar da shi Allah ya faɗa a Qur'ani mai girma. Sai malai wani rai cewa amma qawluhu fin nari uiddat lil kafirin, da shi wancan yake cewa ita wuta Allah ya tara ta wa kafirai, ita wutan kawai kafirai aka tara dama. Faqad qala fil janna, to ai ba nan kade ba, to ita kanta aljanna ai Allah ya faɗa. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, Allah ya tanada ta wa masu jin tsoron sa. Wala yunafi i'dad annar lil kafir an tadkhulaha al fusaq wal zalama. Dan dai kare Allah ya ce ya tanada wuta wa kafirai, to bai hana fasikai da zalimai su shiga. Akwai wanda ba kafiri ba ne amma azzalimi ne, akwai wanda ba kafiri ba ne amma fasiki ne. To kaga irin wannan bai hana ya shiga wuta a gobe alkiyama. Yanzu misali daga cikin fasikanci, mutun ne yana sallah amma kuma yana zina. Ana ce mai kafiri a nan? Ba kafiri, amma menene? Fasiki ne. Mutun yana sallah kuma yana sata, kafiri ne? A'a, fasiki ne. Mutun yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma kuma yana dan cin haram, yana cin haram, yana ma cin haram, kafiri ne? Amma fasiki ne. Da kaga bai hana gobe alkiyama duka wayannan fasikan Allah ya kona su ta dalilin abu su kaga tanani na fasikanci. Ashe ita wuta ba kare ba sai kafiri, domin idan aka ce kafiri shine wanda bai yarda da Allah ba, bai imani da Allah ba, shine kafiri. To akwai wanda ya yarda da Allah amma sai yayi wani abu na zalunci, ko kuma mutun ne wanda yake azzalimi, yana zalunta, an sa shi shugaba cikin al'umma kuma ya cinye kuɗin ku, kuma sai shiga aljanna. In aka shiga sa shi aljanna ayi adalci, amma fa shina azumi, duk azumi shi je shi umara, aikin haji, sai sallah, ya sai raguna yanka ya raba muku da kuɗin ku, sannan kuma ya tura wasu aikin haji, ya tura wasu umara, kuma kuɗin ku ne ake sata. To kaga wannan bai hana a ce yayi mi, yayi zalunci. In wasu sun yayi, wasu ba su yayi ba, idan aka je kiyama sai Allah masa hisabi akan wannan. Yo ba gashi ba hadisi ingantacce na Annabi sai yake cewa atadruna manil muflis, shin kun san waye al muflis? Suka ce talaka kenan. Suka ce al muflis man fina man la dirham lahu wala dinar. Annabin Allah, mu muna ganin wanda ake cewa muflis wanda bai da dinari bai da dirhami, wanda bai da kodala bai da kokobo.
Sai annabi ce a ba shi nake ni ba. Yace al-muflis min ummati man ya'ti bi salatin wa zakatin wa sawmin, wanda zai zo ranar tashin kiyama gashi yayi sallar farilla, yayi nafila, ga azumi yayi, ga zakka yayi, ga aikin haji yayi, ga biyayya ga uwaye duk yayi, amma sai a zo gaban Allah ƙarshe kama haza ya zagi wannan ba bisa kaida ba, wa akala mala haza ya ci dukiyar wannan ba bisa kaida ba, wa zalama haza ya zalunci wannan. To sai a ɗauki ladarsa ta azumi sai a bawa ne, a ɗauki ladarsa ta kaza sai a bawa ne, sai a ɗauki ladarsa a bawa ne, duk abin da ya aikata na alkhairi sai a ɗauki ladar a baiwa wanda ya zalunta. Sai wasu su ce ya Allah wane ya muna kaza, sai Allah ya ce to kun ga ladarsa ta kare kuma ba abin da za mu ba ku. Sai su ce wa Allah ai mun yi laifi a duniya iri kaza, to a doka a ƙara mai. Sai Allah ya ɗauko laifin saboda adalci, tunda ba abin da za a biya shi, za a biya su da shi, to laifin su kuma sai a rage musu kaya, sai kuma a dora masa, a ƙarshe sai a tura shi jahannama. Allah ya kare mu. Kaga wannan duka irin wannan ruduwa ce. Sai mutum yana ganin kawai babu abin da za a yi, sai kawai akwai da shigar shi ke kawai babu abin da za a yi. Akwai wanda fa gani yake shi aljanna fa malam Jabir ko da ƙarfin sai su shige ta. Wallahi kawai gani yake ko da ƙarfin tsiya sai su shiga. Kuma in baka yin su baka shiga, in baka yin su baka shiga ta. Ko kana yin annabi sallallahu alaihi wasallam in dai baka yin su to ba za ka shiga ba. Kaga wannan ruduwar kai ne. Sai an je kiyama kamar mutum ne yake misali irin wannan misalin sa, mutum ne hada baki da ɗan hukumar zaɓe, an yi za a ba sa mulki, za a yi kaza da kaza da kaza, sai da aka zo kuma aka ga sabanin haka. Irin wannan sai ta sai shi ga mutum kai ka zuba kuɗi gaba ɗaya ka sai kowa, kai ka sai kowa, kuma sai a zo a ga sabanin haka, sai ta sai ya kawo mutane. To irin su ba su gane ba su da waye, sai an je gaban Allah subhanahu wataala. To malike cewa dan Allah ya tada da wuta wa kafirai bai hana fasikan mutane da azzalamai su shiga. Wala yunafi idad aljannati almuttaqin an yadkhulaha man fi qalbihi adna mithqala dharratin min iman. Kuma bai hana dan Allah ya tada da aljanna da masu jin tsoron sa almuttaqina, a samu wani da wanda yake da ƙarancin jin tsoron imani a zuciyarsa, imani dan kadan shi da adana, dan ƙarancin imani kuma ya shiga aljanna. Wa man lam ya'mal khairan qat, da kuma wanda ma bai taba aikata alkhairi ba. Ana sa mutum bai taba aikin alkhairi shiga aljanna. Akwai su. Bari mu kawo hadisi guda biyu. Gudan yana Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a zamanin Bani Isra'ila an yi wanda ya gashe mutum 99, mutum 100 ba ɗaya. Kuma mun san hukuncin kashe ami a musulunci. Balma malamai suna cewa da zub da jinin musulmi guda da zub da jinin musulmi guda ɗaya to gwara roshi ɗakin Ka'aba. Laifinsa saboda munin laifin. Amma shi sai da kashe mutum 99, mutum 100 ba ɗaya. To sai Allah ya sanya masa shari'a a zuciya. Sai ya zo tambaya wajen al'ummar garin su a nuna masa malami. Da suka nuna masa abid mai yawan bautar Allah, shi ba malami ba ne amma ga ba kusa akwai ruwayan mutanen ko yanzu. Ga mutum masha Allah wando nisfu saq, ga geme ya tara masha Allah, ga aswaki ga asagu duk ya tattara, kuma kullum wannan shi sama, amma wajen karatu shiru ne. Kun baita wajen karatu shiru ne. Allah ya taimake shi akwai azumin Litinin da Alhamis, amma dai karatu ka bai karatu ba. Sai kai kuma ga mutun da karatu kuma aikin kuma ya gagare sa. To sai zai ce a nuna masa malami, suka nuna masa wannan mai bautar Allah, sai ya ce akar makalla ni na kashe mutum 99, mutum 100 ba ɗaya, wai yanzu in na tuba Allah zai yafe min? Malaci ina kai yanzu ka iya jara'a da ƙarfin hali kashe mutum 100 ba ɗaya? Ai sakamakon duk wanda ya kashe, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu, ya jiro masa wannan. To akar maka Allah in dai jahannama za mu ta mizana cika da kai da 100. Fa kammala bihi almi'a, inji manzo Allah, sai cika da shi da 100 sai kashe sa. Bayan kwana biyu kuma sai ya ji ka ya kamata dai ya shiryu dai ya bar aikin da yake na iskanci. Kaga duk wanda yake iskanci ya san iskanci yake, ba wanda yake iskanci ya ce aiki alkhairi yake, wallahi babu shi. Sai ya ce jama'a an nuna min malami nake so, malami. Suka nuna masa malami, ya zo ya tambaya ce aka maka Allah kaji abin da ya faru, Wai yanzu in na tuba Allah zai yafe min? Yace mi zai hana? Ai kai maza maza, Allah na maraba da ire-iren ku. Yace to mallan ka shaida, Allah ya shaida, daga yau abin da nake na sabon Allah na bari, kuma Allah shi yafe min. Sai tambaye mallan shawara, sai mallan ya bashi shawara, ya ce to, ya ce nan garin gari ne wanda ana yawaita sabon Allah, amma gari kaza akwai bayin Allah nagartattu, je ka bauta wa Allah tare su zuwa ƙarshen rayuwarka, ka je ka ta ibada har mutuwa ta zo maka. Yana saman hanyar tafiya sai mala'ikan mutuwa ya riske sa, ya karɓi rayuwarsa. Yanzu gagawarsa a hanya. Sai Allah ya turo mala'iku guda biyu a sifar mutane, mala'iku guda huɗu, biyu na rahma, biyu na azaba. Mala'iku guda biyu, afa mala'iku suka zo da sifa ta mala'iku suna rikici. Wayanda suka ce namu ne, suka ce namu ne. Mala'ikun rahma suka ce ku ba mu shi mu tai da shi aljanna, wasu suka ce a'a, ku ba mu shi mu je wuta. Aka ta rikici. Sai Allah ya turo mala'ika a sifar mutum. Da ya zo sai tambaye su meye matsala, suka ce kaji kaji kaji, wannan ho mutunan dan ta'adda ne, inji mala'iku na azaba. Suka ce mutun 100 ya kashe, mutun 100 ya kashe, da haka hutai kamata ta da shi. Na rawa suka ce a'a, ai ya tuba, yaro ya roki Allah gafara. Sai to a auna, sai ya ce musu abin da za a yi, tunda kun kawo jayayya, yanzu da za a yi a gane da inda ya fito da inda za shi wanne ya kusa, da garin da ya baro inda ake sabon Allah, inda ya saba yayi ta'addanci, da inda za shi wanne ya kusa. A ƙarshen hadisi ne manzo yake cewa sai kasance inda za shi yafi kusa da inda ya fito. Sai ya ce musu to ku na rahama ku doke sa, naku ne. Suka doke suka tafi, kuma annabi ce ya shiga aljanna. Ƙarshen al'amarin yami ya shiga aljanna. Kaga aiki mai na alkhairi ba wani abu da yake, amma dai ya mutu da mi da imani. To ana samun mutun ya zo da ya so shiga aljanna ga wanda wannan. A haka a zamanin Bani Isra'ila an taba samun wani mutum wanda shi yana gurin ya ga shedan, yana gurin ya ga shedan, manufarsa yana fatar ya ga shedan. Wata ran sai shedan ya zo masa cikin tunani, cikin zuciya yake masa waswasi, ya ce masa wanda ka ganka shekara 40 kana bauta wa Allah kullun cikin ibada, kullun cikin ibada tsawon shekara 40, kuma Allah ya yanka maka a duniya zaka yi shekara 80, sauran shekara nawa kenan? Shekara 40. Ga kananka can yana ta morewa, ya sha giya, ya bi ɗan mata, ana ta rashin kunya. Ka haranta maka duk wani daɗi na duniya, akwai dama gare ka, ka je ka dan samu ka more rayuwa shekara 20, sai ka tuwo ma Allah, ka dawo ka bi Allah shekara 20 kuma ka shiga aljanna. Kun fahimci nasihar shedan? To kanansa shi kuma yana can ya sha giya kawai, ko da tashi sai gaggashi da ƙasa yayi hitsari. Ka wannan rayuwar idan muka bi ta a haka ba wanyewa lafiya. Yace yanzu ga wani can cewa da wasu yana cin yana botar Allah, in ya mutu aljanna zashi, ni kuma gani ne ina ta sabon Allah, in na mutu wazani bi zai ana in je in taru mu tabota wa Allah, mu shiga aljanna wala Allah da ikon Allah. To shi kuma wan sai yayi kudurta a zuciya cewa zai zo ya saba ma Allah tsawon shekara 20. To gidan etaji ne, wajen ya sauko sai ya gilise, lallai ta jasa, sai ya faɗo waje sai suka mutu. Annabin Allah ya ce wancan da bai wanda yake ta shan giyar yake ta biye ƴan mata sai shiga aljanna, wannan da ya shekara 40 yana bauta wa Allah sai ya ce wuta. Innamal a'malu bil khawatim. Jama'a mun fahimta? To kaga ana samun mutun ya shiga aljanna imani kadan ne a zuciyarsa. Ga matar da karuwa ta shiga aljanna, karuwa hadisin Imam Muslim, karuwa ta shiga karuwa ba ta da sana'a sai karuwanci. Ta zo za ta wuce ta ga rijiya ta za ta shara, sai daga kare yana halshi, yana haushi bakin rijiyar, alama yana jin kishirwa. Sai tafi da ƙofar ta taje ta ba karar ruwa ya sha ya koshi. Dalilin wannan annabin Allah ya ce an bata aljanna. Dalilin wannan kadai, saboda tausayi alama ta mi ta imani. To Allah ya dace da mu. To sai malai ce waqattikali ba'duhum ala sawmi yawmi Ashura, da kuma ruduwar wasu mutane da yin azumin Ashura, aw yawm Arfa, aw yawmi Arafa, ko kuma ranar Arfa. Hatta yaqulu ba'duhum, har wasu daga cikin suna cewa, hatta yaqula ba'duhum, har suna cewa yawm Ashura yukaffiru dhunuba amin, ay dhunuba al'am. Suka ce ai azumin Ashura 10 da watan al-Muharram ko Yana karkare zunubi ɗaya kullaha baki ɗaya gaba ɗaya duk abin da mutun yayi a ranar Ashura tana karkare sa. Wa yabqa sawma yawm Arfa ziyaratan fil ajr, sai zamanto azumin ranar Arfa to kamar ƙari ne alada. Zan ta ga muku cewa akwai masu gatari, akwai masu adda, kamar su saboda tarin ladarsu sai suna dan zinubi. Akwai daga cikin sufaye suke nuna cewa rashin yin sabon yake sa ma gobe su zo kiyama Allah ya sai da zashi da su, saboda ladarsu ta yi yawa. To sai suke wasu daga cikin suna rudo cewa ai in mutun ya azumin ta Ashura to kaga an bashi lalar shekara nawa? Shekara ɗaya, an karkare wasu zunubin shekara ɗaya. Yawmu Arfa shi ba shi na karkare zunubin shekara nawa? Eh, shekara biyu. Kaga kenan kusan shekara uku ko dai kai laifi ayyahe ma. Eh, sai in ya karbu ba su fahimci wannan ba. Mallam Jabir nan garin fa na taba ganin wanda wallahi alazim wai sallah bai damu da ita ba. Kusan dalili wai shi dalilin shi yayi aikin haji kuma ya samu Arfa ranar Juma'a, da haka duk wanda ya samu Arfa ranar Juma'a ko yayi abin da yake so. Sallan masalla wai bai damu da ita ba. Allah ya sauwake. Kaga duka wannan wa'azi ne nawa na shedan. Mala ya ce walan yadri hadha al-mughtar, wanda ya ruda wannan fa'intar bai sani ba, anna sawma Ramadana was salawatul khams a'zamu wa ajallu min siyami yawmi Arfa wa yawmi Ashura. Azumin watan Ramadan da kuma salloli guda biyar da muke yi a wuni, ladarsu tafi girman wa'annan ladar Ashura da abin nan yake suna azumin Ashura da yawm Arfa. Da shi yasa annabi ke cewa da mutane sun san abin da ke cikin sallar isha'i ko da sun zo mata ko da ararahe ne, la'asar afu la'asar, saboda irin alkharran da ke ciki. Har annabi ya ce Isha ya so ya sanya wani ya ba da sallah ya je da sahabbai su ɗauki itace, duk wanda bai zawa sallar isha su ƙone gidansa saboda girman sallar. Kaga azumin Arfa farilla ne ko nafila? Nafila ce. Ashura nafila ce ko farilla? To amma azumin Ramadan fa salloli guda biyar, to ya za a kwatanta farilla da kuma da nafila? Kasan dai farilla ta fi nafila ne. Eh, ba yadda za a kwatanta farilla da nafila, ko wajen lada ma farilla ta yi ta ita farilla, ai ita nafilan abin da yasa ake yin ta saboda idan ka samu matsala a farilla sai a dubo in akwai da sai a ƙara ma a cika ma. Amma in babu farilla ko akwai nafilan aikin banza ne. Ko kun bayyana? Ba sai kun gane misalin ba. Ko da ku ga nafilar in ba farilla to aikin banza ne. Kamar mutum ne shi ta a'a ni ba Ramadana amma ka azumin Litinin da Alhamis ina yi, ya aikin me kai? Kun bayyana karatu? To shi ne malaka cewa azumin na ai sallar farilla guda biyar da kuma azumin watan Ramadan yafi girma da kuma matsayi, ajal shine mafi ɗaukaka min siyami yawm Arfa wa yawm Ashura, wa hiya inma tukaffiru ma bainahuma. Su ba azumin farilla da kuma sallar farilla suna karkare abin da ke tsakanin su. Idan tunibatil kaba'ir, idan mutun ne sace al-kaba'ir, ma'ana idan mutun yayi sallar azhar yanzu zawwala asar, duk abin da yayi na zinubi in dai ba kabira bace, ba babban laifi ba ne, to an yahi masa. Daga arwalla ka wanke sa. Duk abin da mutun zashi na sabon Allah, duk abin da zaka in dai ba kaba'ir ba ne, ba shirka ba ne da Allah, ba babban laifi ba ne ko, to kana zawwa arwallar sallah ta gaba ka walwale ka wanke wannan zunubi. Kaga kullun cikin bonus muke, kullun cikin bonus muke. Haka ne sai mala ce fa Ramadana ila Ramadan, fa Ramadanu ila Ramadana, watan azumin Ramadana zuwa wani azumin watan Ramadan, wal jum'atu ila al jum'ah, da juma'a zuwa juma'a, la yaqwi ala takfiri as-sagha'iri Illa ma indimami tarkil kaba'ir ilaiha, baya ƙarfafa watan a karkare maka, a sanya karkarewa zunubanka ɗan kanana, sai in mutun ya hada indimamu, ya takuda, ya hada da kuma barin manyan zunubai, kamar da Allah yake faɗa wanda za mu ga ayar nan gaba. Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In har kuka bar abin da Allah ya hana ku na manya-manyan zunubai, to sai Allah ce sai mu karkare muku kanana. Barin laifi babba ma na sa Allah ya yayi maka ƙaramin laifi. Idan mutun ya bar babban laifi, to Allah subhanahu wataala yana yahi masa ƙaramin laifi. Da haka malaka cewa fayaqwi majmu'ul amrayn, sai tattaruwar ababe guda biyu su ƙarfafa ala takfir as-sayyi'at as-saghair, akan karkarewa ƙananan laifi. Ma'ana ga aikin alkhairi da mutun ya aikata na sallar farilla, sannan kuma gashi ya bar manya-manyan zanubai. Kun ga manyan abubuwa guda biyu sun hadu, domin yin ibada da Allah ya umarta babban al'amari ne, haka sannan kuma barin zunubi ma babban al'amari ne. Shi zunubi in ka so yin sa ko baka ba sai Allah ba, in baka ba sai Allah ya baka lada. Idan mutun ya kudurta a zuciyarsa cewa zai sabu Allah kaza, sai ya bari bai yi ba, sai Allah ya bashi lada. Yanzu misalin barawo ne da yake sata, sai ya ce yau da dare ko yau akwai operation, sai yau da dare an haka za a je wuri kaza, a buge kaza, ai kaza. Cikin da kawai sai ka ya kamata kai ka ji tsoron Allah yau a bari ba yau ba. To barin da zashi sai Allah ya bashi lada. Wallahi barin da zashi sai Allah ya bashi lada. Kai wannan shine wa rabbul ghafur. Allah na son dan annabi Adam da alkhairi. To malai yake cewa fa kaifa yukaffiru as-sawmu yawm tatawwi kull kabiratin amilaha al-abd. Tayaya za a ce azumin nafila zai karkare dukkanin zunubin da dan annabi Adam ya aikata? Tayaya a ce azumin nafila ɗaya ya karkare duk zunubin da mutum ya aikata na rayuwa? Wa huwa musirrun alaiha, kuma duk da haka ya dage yana yi bari ba. Shi ba sharadin Allah ya karɓi tubanka sai in kami in ka bari. Shi yasa ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, sai ce asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum yudkhilakum jannati. Barin babban zunubi na sanya Allah ya karkare maka. To sai mutum bai bari ba kuma shina yi, kuma sai ya tunanin cewa Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Ghaira ta'ibin minha, bai tuba ba. Mace hadha mahalun, wannan abu ne wanda yake baya yiwa. Mutum na saban Allah kuma bai tuba kuma ya ce Allah shi yahe masa, abu ne wanda baya yiwa, hankali baya doka. Ala annahu la yamtani an yakuna sawma yawm Arfa wa yawm Ashura mukaffiran li jami'i dhunubil aami ala umumihi. Taya za a ce azumin ranar Arfa da ranar Ashura ya karkare dukkan zunubin da mutun yayi na manya-manyan laifuka da mutun ya aikata tsawon shekara baki ɗaya, duka manyan laifuka? Wannan hankali baya doka. Yace in haka ne waya kudu min nususul wa'd allati laha shurut wa mawani, sai kasance a cikin abin da ke da nassin da ke da wa'd, alkawalin cewa in mutun yayi to ga kaza, kuma shi da sharuɗa, ce ga sharuɗin yi. Kaga yanzu azumi shi da sharadi ko bai sharadi? A ce sai mutun ya kai, sai mutun ya balaga, sai yayi kaza, sai yayi kaza. To shi ma sai a sanya masa shurut kuma abin da ke hana sa. Amma ba abin da ke hana mutun yin azumin nafila. Wa yakunu israruhu ala al-kaba'ir mani'an min at-takfir. Sannan kuma dagewarsa, dogewa akan saban Allah sa manya-manyan zunubai na hana sa Allah ya karkare masa zunubinsa. Fa idza lam yasir ala al-kaba'ir, fa in lam yasir ala al-kaba'ir tusa'idu as-sawma wa 'adamu al-israr wa ta'awuna ala umum at-takfir. Idan bai dage ba akan sabon Allah, to da azumi da kuma rishin dagewar sai su taimaka wajen akan ala umumi takfir, akan Allah ya hade gaba ɗaya ya fi masa kurakuransa. Ma'ana idan mutum bai dage akan sabon Allah, bai doge ba, ya ci gaba da yi, sannan kuma bai abun nan ba, bai kasance yana wasa da azumin nafila ba, to sai su haɗu su biyun, da azumin nafilar da kuma rashin dagewa akan sabon Allah, sai su haɗu baki ɗaya wajen taimakawa wajen Allah subhanahu wataala ya yafe masa abin da ya aikata na sabo. Kama kana ramadana was salawat al khams ba'jtinabil kaba'ir mutasa'idaini Idaini wa mutaawinaini ala takfir as-saghair. Kamar yadda kaga azumin nafila, ay azumin farilla da salloli guda biyar da kuma nisantar sabon Allah suna taimakawa wajen Allah ya karkare wa mutum ƙananan laifi. Azumin nafila, ay azumin farilla da kuma sallar farilla da kuma nisantar manya-manyan zunubai. Ya ga ce manya-manyan zunubai irin shirka. Kusa yanzu fa shirka ta zamanto ruwan dare game duniya. Wannan zamanin shirka ta zamanto wani ruwan dare game duniya, sai wanda Allah ya tsare. Amma mafiya yawan mutane mushrikai ne. Wallahi baka gane mutane mushrikai ne sai wani al'amari ya sami su da jarraba, kaga mutun gashi nan ya zo wajen boka yana neman taimako. Allah ya sauke. To azumin farilla da sallar farilla da kuma nisantar manya-manyan zinubai suna taimakawa su ba junan su gudunmuwa wajen Allah ya karkare maka ƙananan zunubai. Ma annahu subhanahu qad qala, tare cewa Allah yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ya ce idan kuka nisanci abin da musu Allah muka hana ku da manya-manyan laifuka, sai Allah subhanahu wataala watan ya karkare muku zunubanku. Akwai sauran lokaci, Malam Jabir? Lokaci yayi ko? Sai mu kwana a nan kenan. Abinda muka fada ya zama to gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah ya ba mu iko fahimtar wannan addini fahimta ta gaskiya. Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu ilimi mai albarka mai amfani. Kuma wannan damana da muke fuskanta, Allah subhanahu wataala watan ya sauka mana damana mai tarin albarka, ya tsare mana abin da aka shuka. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin ababen baki ɗaya. Ɗan uwa da suke tabaran addu'o'i baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ka san musu, ka san bukatun mu baki ɗaya. Allah ka biya na bukatun mu na alkhairi. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.